Sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 7 ga watan Jumada Thaniya 1436, da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a litna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa shafi na 151, wanda muke bayani shin a cikin littafan shi'a akwai inda yabo ya zo na sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Amsa muka ce eh, akwai wurare da yawa waɗanda suka zo na yabo ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama daga bakin Aliyun radiyallahu an da kuma wasu daga cikin ɗaiɗaiku na a'imma na shi'a. Kamar misali daga ciki mun karanto Aliyu radiyallahu an da kansa yana bayanin daga cikin sifofin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato sukan kwana suna bauta sannan su yini suna kuka saboda tsananin tsoron makomarsu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka ɗaiɗaiku daga cikin a'imma, sai muka ce to, idan al'amarin ya zame haka, shin su ‘yan shi'a ba su san waɗannan nassoshin ba ne, ko a'a jahiltan nassin suka yi, ko kuma a'a ɓoye musu nassosin ake yi. Sannan muka ce, mutanen nan kamar yadda kuke kirari idan da kafirai ne, a lokacin Umar radiyallahu an, a lokacin aka buɗe al-Masjidul Aqsa, wato Qudus, Thalisul Haramain Sharifain, wanda shine masallaci na uku. Sannan aka sake jaddada buɗe shi a lokacin Salahuddin al-Ayyubi rahmatullahi alaihi. To sai ka tambayan muni 'yan shi'a su a tarihin musulunci gaba ɗaya me suka taɓa yi wa musulunci? In dai Umar kafiri ne, iyazan billah radiyallahu an, a ce wasu to a lokacinsa aka buɗe Farisa, a lokacin aka yi nasara akan Roma, sannan aka ci Masjidul Aqsa, sannan aka sake jaddada shi lokacin Salahuddin al-Ayyubi Sunni. To suka tambaye su meye suka yi wa musulunci. Muna fahimta? Sannan ya zo a cikin rauda, kitabun rauda a cikin usulul kafi, Muhammad koko Ja'faru Sadiq radiyallahu anhu, wata mata ta zo sai take tambayansa game da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Ta ce a atawallahuma, ina iya jibintansu? Sai Ja'faru Sadiq radiyallahu anhu ya ce na'am, tawallihima, ki jibince su. Sai ta ce to yanzu kai idan Allah subhanahu, Ja'faru Sadiq kar kumanta yana ɗaya daga cikin a'imma na Shi'a, kai ne kake cewa in jibince su? Yace eh, to idan Allah subhanahu wata'ala ya tsaida ni ya ce me yasa kika jibince su, zan ce kai kace in jibince su. Yace ki faɗa ma Allah haka ni nace. To idan da kafirai ne, Ja'faru Sadiq radiyallahu anhu malami ne, ba ma malami ba, malamin ma Imamu Malik ne, ya fi mu sanin wannan aya, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Ya fi mu sanin wannan aya La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Ashe ku da kafirai ne a cewar ku, babu yadda za a yi ya ce a jibinci kafirai kuma a ce shi ne ya ce a jibinci kafirai. Muna fahimta? Haka ya zo a cikin Kashful Gumma. Baqir, Muhammadul Baqir radiyallahu an ya siffanta Abubakar da cewa as-Siddiq. Wani balarabe ya zo masa, balaraban ƙauye, sai shi Muhammadul Baqir ke cewa Abubakar ne Siddiq radiyallahu, sai ce ataqulu lahu Siddiq, zaka ce da shi mai yawan gasgatawa? Yace na'am, aqulu lahu Siddiq, zan ci da shi mai gasgatawa. Wa kullu man lam yakul lahu Siddiq fala saddaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah. Duk mutumin da bai ce da Abubakar Siddiq ba, inji Muhammadul Baqir, to kada Allah ya gasgata maganarsa shi wannan mutumin da kuma ayyukansa a duniya da lahira. To in kafirai ne zai faɗo da maganganu? Muna fahimta? To sai mu koma kan karatu mu gani. Shin waɗannan riwayoyi da suka zo, tambaya ta 100 kenan. Bimadha hamala shuyukh shi'a hadhihi riwayat wa hal akhadhu biha? Da me malaman shi'a suka yi riko da waɗannan riwayoyin da suka zo na tsarkake sahabbai da yaban sahabbai radiyallahu anhu, yaya suka ɗauke su? Sannan shin sun yi amfani da su? Jim jawab: hamaluha ala taqiyya, sun ɗauki waɗannan riwayoyi akan taqiyya, munafinci. Wali annaha riwayatun qalila, kuma abin da yasa ba su ɗauki waɗannan riwayoyin ba don riwayoyi ne ‘yan kaɗan. Bin nisba li akhbarihimul kathira, idan ka jingina da hadisansu masu yawa, allati tukaffiru wa tal'an, wacce take kafirta sahabban kuma take la'antansu. Idan ka ɗauki waɗannan riwayoyin waɗanda suka zo suna yabo suke tsarkake sahabban radiyallahu anhu, in ka jingina su da riwayoyin da suke cewa sahabban kafirai ne suke la'antansu, to za ka samu riwayoyin masu yabo ‘yan kaɗan ne, amma masu kafirtawan sun fi yawa. Fahum la ya'khuduna biha, su ba su riko da waɗannan riwayoyin. Fa shaykhuhum al-Mufid yaqul, ɗaya daga cikin malaman su Mufid yana cewa ma kharaja littaqiyya la tuksir riwayatahu anhum. Riwayoyin da suka zo na yaban sahabbai, ya ce mu ‘yan shi'a muna ɗaukan wannan ne a cikin babi na taƙiyya, munafinci. Karka yawaita riwaito shi, kar ka damu da rawaito waɗannan. Kama tuksiru riwayatal ma'mul bi, kamar yadda zaka rawaito riwaya, zaka yawaita rawaito riwayar hadisan da ake amfani da su, wato waɗanda suke la'antar sahabbai. Bi ma'ana kar ka shagaltar da kanka da rawaito hadisan da suke yabo, amma ka shagaltu da rawaito hadisan da suke la'anta. Muna fahimta? To yadda zaka gane shi an ci yadda nake cewa ba addini ba ne ba. Da yawa daga cikin 'yan shi'a, kamar yadda zo a cikin littafansu yadda makaranto tare da ku, wato sukan yi taƙarrubi, kusanci da zagin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Ahlus sunna, in dai Ahlus sunnan ne, kun san akwai nawasib, nasibawa kuma su ne waɗanda suke faɗa da Ahlul Bait radiyallahu anhu. To in dai Ahlus sunna ne na gaske, ba za ka samu ya riƙi faɗa da ‘ya'yan gidan manzon Allah ba, sallam, a matsayin wani aiki na kusanci kamar yadda ‘yan shi'an suka ɗauki zagin manyan sahabbai kusanci ga Allah.
Kai yanzu ba nasu ne ko kai Ahlus sunna ne? Ka taba zama ka la'anci Hassan da Hussein? Inna ma in ma an ce Hassan da Hussein zaka ce mai radiyallahu anhu, saboda ka san mutane ne masu matsayi a wurinka. To in ko kai ka ɗauki haka, to su ‘yan shi'a a wurinsu sahabban annabi alaihi salatu wasallam ba haka suke ba. Dan suna ɗaukar la'antansu wani irin aiki ne na kusanci wanda ake amfani da shi. Wannan magana ta zo a cikin Tashihu i'tiqadat al-imamiyya lil mufid, sahifa shafi na 147. Fa shuyukh shi'a, malaman shi'a, ja'alu aqidatahum fi taqiyyati ul'ubatan bi aydihim, sun sanya munafinci taqiyya a hannunsu a bar wasa ne. Yuwajjihunahu wafqa iradatihim, suna karkatar da mutane gwargwadon nufinsu. Inda suka ga dama sai su karkatar da mutane, inda suka ga dama sai su hankada mutane. Falam ya'ud madhhabu ahli albayt, falam ya'ud madhhab ahli albayt. A don haka shi an ci yanzu bai zamo kuma mazhaba bace ta Ahlul Bait. A'a, innama mazhabul Kulaini, ya zame koko ta zame mazhaba ce ta Kulaini. Domin yanzu nan na karanto muku a cikin Kafifin Rauda, mata ta tambayi Ja'faru Sadiq, shin in jibince su? Yace eh, ki je ki jibince su. To fa kai zan ce kai ka ce in jibince su, ya ce eh. Wannan riwaya tana cikin Kafi, shi kuma Muhammad bin Ishaq bin Yaqub al-Kulaini shine mai Kafi, shi ya rawaito. To in dai bacin shi an cin ta zame ƙwallo, na biyar ya baiwa na shidda, na shidda ya cillawa na goma. Ana fahimta? Babu yadda za a yi ka kawo riwaya kuma kai ka aiki da ita. Don haka shi an cin ta zame kaman ƙwallo a wasa a hannun Kulaini wal Majlisi da Majlisi wa adrabihim da ire-irensu. Wa yatabayyanu dhalika bil ati, kuma yadda zaka gane haka din zai bayyana maka a cikin abubuwan da zai zo. Abu Bakr ne Siddiq da Umar Faruq radiyallahu anhuma an binne su a ina ne jama'a? A Madina ko Makka? A Madina ko? Kusa da wane ne? Sallallahu alaihi wasallam. A yanzu mu a nan mu da ba tabi'ai ba, ba sahabbai ba, a lokacin da ƙasa ke zaune kafin ai haka ai haka, ina jin da wayanmu da saninmu makabartu sukan kasance biyu ne, ga namu ga nasu. Haka ne ko? Duk wanda yake da wayo ya tashi ya ga wannan. Namun in mun zo sai mu rufe nasu, in sun zo sai su yi gini su shafe da suminti. Amma ba a taɓa haɗa makabarta ɗaya ba. Ko an taɓa? Mu mu ɗauki namu mu shiga cikin nasu, su su ɗauko nasu su shiga cikin namu. Wanda nake nufi waɗanda ba su kallon alƙibla. Ana fahimta? To a yanzu da aka rabu, kai ka taɓa ɗaukan mutumin ka kai cikin nasu, ko su su ɗauki nasu su kawo cikin naka? A lokacin da ake haɗe ba a yi ba. To idan Abubakar ɗin nan da Umar radiyallahu anhuma kafirai ne yadda kuke faɗa, me yasa za a sanya su tsakankanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kuna ko fahimta malamai? To sannan da Abubakar da Umar da Aliyu wane ne ya riga wani rasuwa? Abubakar da Umar radiyallahu anhuma su riga wane ne? Aliyu radiyallahu anhu. To a lokacin da ya zo ya hau khalifanci ko khilafanci a baya, da sai ce wannan aikin ba zai yiwu ba, saboda babu ta yadda za a yi kafirai biyu su tsaya tsakankanin Annabi son, dole a tone a matsayina na khalifa a kai su wani wuri. An yi haka? To ga kuma karatun zahiri, ba ka bukatan a gaya maka Qur'ani ko hadisi. Wannan abu ƙarara yake a waye ne. To shi sa nake ce maka da sakarai mutum ne, sakarai da mutum ne, ɗan shi'a zai zamo.
Saboda baka bukatan a ce maka wai a'a Allah ne ce a amfani zaka dake hankalinka ka gane. Zaka gane waɗannan maganganu. Ɗauke qadiyya ta imama. Mun karanto da ku a nan kuna biye da karatun. Ƴan shi'a sun ce dukkanin a'imma sun san gaibi. Sun san abin da ya faru da wanda yake faruwa da kuma wanda zai faru. To sai muka duba Aliyu radiyallahu anhu an kashe shi ne. Hassan duk da dai akwai maganganu a cikin riwaya radiyallahu anhu an ce an sa masa guba. Hussein radiyallahu anhu an kashe shi ne. Musa al-Kazim ɗaya daga cikin a'imma an kashe shi ne. A to wai shin malam kana da abin da zai amfane ka ba za ka yi amfani da shi ba har sai ka koma ga Allah? Malam muna fahimta? Kai ne baka san abin da zai faru. Kai yanzu inda ka san in ka fita mota za ta tasan ma, to sai ka ce bari in zauna kawai shikenan, saboda akwai wata mota mai lamba kaza a wuri kaza an sanar da ni tana tafi, bari in bari sai ta wuce. Ko kana sana zaka ta shiga cikin mota ta hankaɗe ka. To tunda sun sani, yaya za ka yi faɗa da mutane kuma ya zanto a ƙarshe mabiyanka suka samu saɓani suka rabu, aka zo a ƙarshe aka kashe ka, ɗanka shi kuma ya zo shi ma ga yadda ya yi, shi ma wancan ga duk, kuma ka san abin da ya faru ka kasa tsina ma kanka. ‘Yan shi'a suna cewa Mu'awiya radiyallahu anhu kafiri ne. Mu'awiya da shi da wa suka fara rigima? Da Aliyu radiyallahu anhu. Wane ne ya gabaci wani ya bar wani? Aliyu radiyallahu anhu ya gabata ya bar waye? Mu'awiya. To wane ne ya hau kujeran mahaifinsa bayan ba mahaifin? Hassan radiyallahu anhu. Da ya hau a shekara ta 41, ana kiran wannan amul jama'a saboda an zo an haɗu. Me yasa aka haɗu? Hassan shi ya sauka ya bamawa Muawiya radiyallahu. Kar ku manta, dukkanin a'imma a wurin 'yan shi'a suna da isma, ba su kuskure. Haka ne ko? To Hassan da ya zo ya sauka ya ce Muawiya kai yanzu ka ci gaba da khilafanci radiyallahu anhuma. Ku kuna cewa kafiri ne, to yanzu dole a samu ɗayan abu biyu. Ko dai ya zama na Hassan ya saukan makafiri ya jagoranci al'umman musulmi. An fahimta? Idan ko haka ne ɗin, to shi yanzu yana kuskure. Saboda kuskure ne ka ɗauki ragamar musulmai ka baiwa kafiri. An fahimta? Idan kuma a'a ya sani Mu'awiyan kafiri ne, ya ɗauka ya ce, eh, saboda mun gaji da yaƙi, bari ya jagoranci mutane, to ya ha'inci al'umman musulmi. Ayyazan billah, kuma wannan ba zai yi ba. To in ko ba zai yi ha'inci ba, ya zama dole ya san musulmi ne shi yasa ya bashi. Malamai kuna fahimta? As-su'alu al-wahid wa mi'a. Tambaya ta 101. Hal ittaba'a shuyukh shi'a a'immatahum fi madhi wa mahabbati sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shin wai mabiyan shi'a ko malaman shi'a sun bi a imman su wurin so da kuma yabon sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wa bi ikhtisar, kuma malam ya ce ka bani ansa da Allah a taƙaice. Jim. Jawab: la, a'a. Wa yatabayyanu laka dhalik abra al-mas'alatayn al-atiyatayn insha Allah ta'ala. Haka zai bayyana maka cewa shehunan shi'a ba su koyi da a'imma ba wurin yabo da kuma son sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zai bayyana maka cikin abubuwa guda biyu masu tafe insha Allah in jimala. Al-mas'alatu al-ula, mas'ala ta farko, ya'taqidu shuyukhuhum riddata kulli al-muslimin. Malaman shi'a suna i'tiqadin dukkanin musulmai sun yi ridda ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan annabi ya rasu. Qala shaykhuhum Muhammad Rida al-Muzaffar, malamin su ya ce mata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya rasu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wala budda an yakuna al-muslimuna kulluhum, inji shi, Muhammad Rida al-Muzaffar. Dole kuma ya zanto dukkanin musulmai gaba ɗaya, la adri al'an, ni ban sani ba yanzu, qad inqalabu ala aqabihim, dole ya zanto sun koma kan dugadigin su, ma'ana sun yi ridda. Wannan magana yayi ta cikin as-saqifa, sahaifa, shafi na 19. To yanzu abin da yake akwai, idan ka ce sahabban nan, tun da ka san wai kai kada ka ji suna cewa wai ai shi annan tun lokacin annabi suna nan sallah, ko asalin ma addini shine yan shi'a. To in ka ce haka, bari ba ka tambaya daga maganar da kai. Annabi alaihi salatu wassalam da ya rasu sai mutane suka yi ridda. To dama can ‘yan shi'a ne suka koma Ahlus sunna, ko a'a Ahlus sunna ne suka jirkita suka koma shi'a? Sannan in dai ka ce eh ‘yan shi'a ne misali suka zo da musulunci a wannan lokaci, to su ne suka yi riddan ko suwaye suka yi riddan? Muna fahimta malamai? Waɗannan abubuwa ne waɗanda yake fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Baka bukatan a ce maka ga nasi Allah ya ce a'a a'a, hankali dan tsagwaro shi zaka yi amfani da shi. Ɗauki misali ala isma, kariya da suke cewa da Fatima da Ruqayya da Ummu Kulthum duka ƴaƴayen waye? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wace ce ta haife su? Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. Uwa ɗaya suke, uba ɗaya. Muna fahimta? A to menene ya bambanta su? Ya zama na ita Fatima take da isma, ita ba ta kuskure kuma su suna kuskure. Kuna fahimta malamai? Sannan ka tambayi 'yan shi'a, ai da Hassan da Hussein mai da mai suke? Uwa ɗaya uba ɗaya, radiyallahu anhuma. Haka ne ko? Bal Hassan ma radiyallahu anhu ya ɗaran ma Husaini radiyallahu anhuma, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hasanun minni wa Husainun min Ali. Hassan daga gare ni yake, saboda in kana neman da tsayuwa da kira da sifa irin ta manzon sallam, da kaga Hassan kaga annabi sallam. Don haka sai na ce Hassan daga gare ni yake, amma Husaini na Aliyu radiyallahu anhu. Abu Bakr ne Siddiq radiyallahu in ya ɗauko su ce wannan shine naka, Hassan shine na manzon Allah sallallahu yana masa wasa. To Hassan kuma ya ɗaran ma Husaini da shekara ɗaya radiyallahu anhu. Hassan shi bayan mahaifinsa ya jagoranci duniya, Husaini kani yake a wurin Hassan, sannan bai taɓa jagorancin duniya ba. Yau in sarauta ce, idan aka ce sarki ya kwanta dama a cikin gidansa, ɗan auta ake ɗaukowa ko babban ɗansa? To in ko an ɗauko babban ɗansa kuma ya hau, to ka tambaya me yasa imamancin bata ci gaba ba a cikin yaran Hassan sai ta koma ta takaito a cikin yaran Hussein, bayan shi ne ƙarami radiyallahu anhu, bayan kuma shi bai taɓa jagorancin duniya ba. Muna fahimta? Ka tambayi yan shi'a su baka ansa me yasa. Amsa babu. Al'amarin guda ɗaya ne, shi Husaini radiyallahu anhu saboda ya auri Bafarishiya, ya auri mutumiyar Iran, kuma da yake ba wai addini ba ne, ba musulunci ba ne, a'a kabilanci ne da bangaranci da kuma yanki. An fahimta? Don haka sai imamancin ta ci gaba a nan, amma kuma a can bai ci gaba ba. Bal qalu, kai a'a, malaman shi'a sun ci bi annahu lam yu'min bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-bashari kullihim illa rajulun wahid. Wai duk cikin ma mutane babu wanda ya imani da annabi alaihi salatu wasalam sai mutum ɗaya ta kwallin kwal. Wa huwa alladhi kharaja min biladihi yatlubu al-haqiqa, shine wanda ya fito daga ƙasarsa yake neman haƙiƙanin gaskiyar musulunci. Ala ku saurara, wa huwa Salman al-Farisi, shine Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Wannan ya zo a cikin kitabun Shi'a wa Sunna fil Mizan, sahifa shafi na 20. To Salman al-Farisi ya kama shi da sunansa radiyallahu anhu. Farisa, an ce Farisa ina ne?
Iran, haka ne ko? To, Salmanu radiyallahu anhu, na muku bayani a lokacin Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, wanda a wurin 'yan Shi'a kafiri ne. Umar ya tura shi gwamna na Mada'in, ya ce ka riƙe wannan wurin. Amma Ibn Yasir radiyallahu anhum aka ba shi riƙon garin Makka. To in ya zamana cewa shi ne ya gano haƙiƙani kuma cikin mutane ya fara ansa ko kuma ya ansa, babu yadda za a yi Umar ɗin nan kafiri ne kuma ya ba shi shugabanci kuma ya je aiki ƙasan kafiri. Dama ba daga kafirci ya fito ba? To ka fito cikin kafirci da kuma cikin kafirci? Saboda Salmanul Farisi radiyallahu anhu da tarihi za mu yi, ya yi taƙallubi wurare da dama. Da Kirista ne ya zo ya shiga majusanci, ya dinga bin jama'a jama'a har ya zo Mausil, ya ce kai, yanzu abin da kake a kai na gane za ka mutu, da wa za ka yi mani nuni? Ya ce zan maka nuni da wata ƙasa mai yawan dabinuwa, sannan da tsaunuka da kuma duwatsu. Wannan wurin akwai wani mutum zai fito, shi kaɗai ne wanda zai fito da maganan gaskiya. Ya ce ya za a gane sa? Ya ce da sifofi guda uku. Muna fahimta? Yana ansan kyauta, bai cin sadaka, sannan tsakankanin kafaɗunsa an rubuta tambari Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ɗan mai da mu baya dan mu gano asalin da ya fito. Babansa ya ɗaure shi, ya sa shi cikin mari domin kada ya gudu. Ya zo tumakan da babansa ya basa ya lura da shi ya saida, ya koma bauta, dan sai da ya bauta tukuna. Yana kan bishiya yana mai gidansa aiki kan dabinuwa, sai ya ji wani mutum yana cewa kai, wai in banda sakarkarin mutane ku tattaru, wani mutum ya zo ya dinga ikrarin annabta sannan ku bisa. Ya ce da na kaɗu sai na faɗo, na ce ina wannan mutumin? Ya ce mai gidana ya ɗaɗa mani duka ba, ya ce wai hak wailak malak, kai canka me naka da su, ka ci gaba da aiki. Ya ce a'a, ina son jin ga wannan mutumin. Sai ya ɗauki dabinuwa ya ƙunso, ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce gashi wannan kyauta na baka. Annabi ya bismillah, ya ce jama'a ku ji, sai ya ce na ga ɗaya. Na biyu ya riƙo, ya ce ya Rasulallah, wannan abu sadaka na kawo ma. Annabi ya ce to ku duk ku ci, ni bana ci. Sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga biyu. Na uku ne kuma yake da ba zai ce tuɓe gani ba. Ina son gaya muku asalin da ya fito, ya zama ba majuse, ya yi bautan wuta, ya yi Christianity, duk waɗannan kuma ba musulunci ba ne, kafirci ne. Na uku an fito janaza, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce ina Salmanu? Yace gani radiyallahu anhu. Yace to ga ta ukun da kake nema. Muna fahimta? Ah, to in ya zama na cewa Umar kafiri ne radiyallahu anhu, shi Salmanun da ya musulunta ya bar kafirci kuma ya zo ya riko da kafirci. Malamai kuna fahimta? At-ta'liq rataya akan wancan magana. Unzur, ka duba ka gani, kaifa hakama shuyukh shi'a ala kulli al-muslimin min as-sahabati wal qaraba. Ka duba ka ga yadda malaman Shi'a suka yi wa dukkanin musulmi daga cikin sahabbai da makusanta wa ahlil baiti radiyallahu anhum da kuma Ahlul Bait bin qilabihim ala aqabihim, cewa sun koma diga digin su, dukkan su sun yi ridda, sun kasance kan kafirci. Na'udhu billahi min ad-dalali wa ahli, muna neman tsarin Allah daga bata da kuma ma'abutansa. Wa qala shaykhu shi'a at-tasatturi an as-sahaba radiyallahu anhu, malamin Shi'a ya ce جاء محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهدى خلقا كثيرا. النبي هذا يشري متاني دا يوا دا يوا، لكنهم بعد وفاته ارتدوا على أعقابهم. سيدي سوء bayan annabin ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka koma kan duga diginsu, dukkaninsu suka yi ridda. Wannan magana ta zo a cikin Ihqaqul Haqq wa Izhaqul Batil, safha shafi na 315. Idan ka ce mutum ɗaya ne ya musulunta ko ka ce mutane guda biyu, kaga ashe kenan abin da kake so ka ce saura ma daga cikin alul baitin dukkan kafirai.
Ayazan billah. Sannan ka tambaye mun dan Shi'a da Allah, wai idan mutum yana so ya musulunta, akwai ‘'yan Shi'a sun karkasu gida-gida ya fi 100, kowannensu na iƙirarin hubbu alil bait. To ka tambaya min, idan mutum zai musulunta a wurinsu, shin zai shiga Ismailiyya ne ko a'a Zaidiyya ko Imamiyya ko Khattabiyya ko Safawiyya, ga sunan musammayat, wanne ne mutum zai shiga da sunan musulunci kuma kowannensu yana kafirta ɗan uwansa? Muna fahimta malamai? Wa qala ayatuhum an-Nuri at-Tabarisi, ɗaya daga cikin malamin su an-Nuri at-Tabarisi ya ce, ma narahu ma'ashar al-imamiyya, abin da muke gani mu taron 'yan Shi'a imamiyya, wannan mansubun ne ala al-ikhtisas, bi ma'ana nahnu ma'ashar al-imamiyya min irtidad jami' as-sahabati illa al-qalil minhum. Abinda muke gani, kowanne daga cikin sahabbai gaba ɗaya sun yi ridda, sai 'yan tsiraru daga cikin su, su ne a wurin maka ba su yi ridda ba. Wannan magana ya faɗe ta a cikin Faslul Khitab, wanda ya dinga ƙoƙari fi isbat tahrif kitabi Rabbil Arbab, wanda ya dinga tabbatarwa a cikin wannan littafin cewa wannan Qur'anin ma da ake cikin sa ba shi ba ne, don an canza shi, an sauya, an kuma jirkita shi. To ka tambaya min 'yan Shi'a, shi yasa na ga maka wannan magana da suke akwai khatari, rushe musulunci ne. Idan ka ce mutum huɗu, mutum shidda, mutum bakwai su ne kaɗai musulmai, to ka tambaya mun 'yan Shi'a, ɗayan abu biyu dole zai faru. Shin daga cikin waɗanda suke cewa su ne musulman akwai marubuta wahayi ko babu? Muna fahimta? Dole ko dai a samu marubuta wahayi ko kuma a ce ba za a samu ba. Ba zai yiwu kuma a ce dukkaninsu marubuta wahayi ba ne. An fahimta? To in ya zama na cewa cikin waɗanda ka ce sun yi ridda, ya zama na masu rubutun wahayin su ne suka fi yawa, to yanzu kai kana so ka ce mani za ka yi amfani da abin da kafiri ya kawo maka ya tafi ya bari? Ko me kake so ka ce mun za ka yi? Idan ka ce eh, abin da kafiran nan suka rubuta shi kake riko da shi, to addinin ka bai cika ba, saboda kafiri shi ya kawo maka abin da kai riko da shi. In ko ka ce a'a kuma ka yi ridda. Malamai kuna fahimta kuwa? To shi ta nace maka abin ba musulunci ba ne, wato khayaliyat ne, harsashe. وافتروا على أبي جعفر رحمه الله أنه قال وحاشاه. Sun ƙago wato wa Abu Ja'far wai ya ce kuma ba zai yiwu ya faɗa ba. كان الناس أهل ردة بعد النبي صلى الله عليه وآله إلا ثلاثة. Dukkanin mutane gaba ɗaya sun yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, sai dai mutane guda uku. Faqult, sai nace in ji rawin, wa man thalatha, su wane ne guda uku nan? Faqal, sai ya ce al-Miqdad ibn al-Aswad, Miqdad ibn Amr, asalin sunan babansa kenan, wa Abu Zarrin al-Ghifari, da Abu Zarrin al-Ghifari, wa Salman al-Farisi, da kuma Salman al-Farisi. Waɗannan su ne mutane uku wanda su ba su yi ridda ba a wurin 'yan Shi'a. Wannan magana ta zo a cikin Ar-Rawda min al-Kafi, kitab Ar-Rawda, hadisu Ali ibn al-Husayn ma'a Yazida. Muna fahimta? Tafsirul Ayyashi. To ta'arud, cin karo. Qala shaykhuhum al-Jazairi Niqmatullah al-Jazairi ya ce mai sahibu dhulumat al-anwariyya, الظلمات النعمانية، قال ياتي ارتد الناس كلهم بعد النبي صلى الله عليه وآله إلا أربعة. Duk mutane gaba ɗaya sun yi ridda bayan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai dai mutum huɗu kawai: Salman wa Abu Zar wal Miqdad wa Ammar. Akwai Salman Da Abu Dharr da Miqdad da Ammar radiyallahu anhum, wa hadha mimma la ishkala fi. Yace wannan babu cuɗewa, babu tantama, su ne waɗanda ba su yi ridda ba. Wannan magana ta zo a cikin Az-Zulumatun Nu'maniyya, amma shi ya sa masa suna Anwarun Nu'maniyya. Kaga a wancan riwaya an ce mutane nawa? An ce mutane uku, a nan kuma an ce nawa? Mun samu ƙarin nawa? Idan ka duba a cikin wancan riwaya da wannan, ƙarin wa aka samu? An samu Ammar radiyallahu anhu. Muna fahimta? To ta'arud, ga cin karo na. Malam ya ce عن الفضيل بن يسار عن أبي جعفر عليه السلام قال، دقى فضيل أن يسار دقى أبو جعفر ياتي قال إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما قبض، النبي إرادة أمينشن الله استبت أجريشي ألوكة ديرسو، صار الناس كلهم أهل جاهلية، دون متاني gaba ɗaya sai suka jirkita suka koma jahiliya, wato suka yi ridda, illa arba'a, sai dai mutane guda huɗu kadai: Ali wal Miqdad wa Salman wa Abu Dhar. Da Ali da Miqdad da Salman da Abu Dhar radiyallahu anhu. Fa qult, sai nace da shi, inji Fudail bin Yasar, nace da Abu Ja'far: fa Ammar, to yaya Ammar? Don wata riwaya ta ce da Ammar, yanzu kai baka kawo mana shi ba. Faqal, sai ya ce: in kunta turidu alladhina lam yadkhulhum shay'un fa ha'ula'i thalatha. In dai kana nufin waɗanda ba su samu karsashi da damuwa da munafinci a ransu ba, to ka cire amma mutum uku ne kawai: Miqdad, Abu Dhar, sannan Ali ibn Abi Talib ko kuma Salman. Salman, Miqdad, Abu Dhar. Dan dama shi ai automatic offer gare shi. Muna fahimta? Shi dai Ammarun kuma da aka kawo, aka ce a'a, yana ɗaya daga cikin musulmai, to shi ma kuma yanzu wata riwaya ta ce a'a, shi ma akwai nau'i na munafinci da kuma kafirci da tare da shi. Muna fahimta malamai? To kaga irin waɗannan abubuwa jama'a, shi yasa muke cewa shi an ci kame kame ne. Shi an ka tambaye zai ce maka Ali radiyallahu anhu shine imam. Ka tambaye min shi ko a hadisi mawdu'i a wurinsa, duk da ba su da isnadi. Dan al-Hurr al-Amili ya ce mu matsalar mu shi a ba mu da isnadi, tsince tsince muke yi. To mu je ka tambaye shi, idan har Aliyun nan da kuke magana radiyallahu anhu shine imam, ya taɓa sallah da mutane lokacin da annabi bai da lafiya sallallahu alaihi wasallam? Idan bai yi ba, mai yasa? Idan ya yi, ina dalili? Muna fahimta? Ga abu nan ƙarar abu ɗe. Sannan kuma annabin nan sallallahu alaihi wasallam, na muku bayani sanda zai hijira, Aliyun nan ba daga tsatsan sha'in ma suka fito ba radiyallahu anhu. Shin a bar mutumin da shi aka yi wasiyya da shi, wanda a bayansa a imma za su fito, a bar shi akan tabarma a kashe, sannan a tafi da munafiki kafiri kuma shi ya rayu? Kaga in ka cire, in kai ne kai haka, wani hankali za a ce da kai? Muna fahimta malamai? Malai ce ma'annahu zakara arba'a, duk fa da kasantuwan riwayar ta ambato mutane guda huɗu ne, amma kuma sai ce a'a, ai an ce huɗu ne, amma in dai kana nufin waɗanda wani abu bai shige su ba, muna fahimta, to kawai waɗannan mutane guda uku su ne kadai, su ne Salman da Abu Dhar da kuma ainihin Miqdad. Amma in ka cire waɗancan mutane guda uku, kowa ma da ka gani gaba ɗaya lallai akwai wani abu da ya shiga cikin jikinsa na kafirci. Muna fahimta? Qasimatu zuhuri shuyukh shi'a, mai karya gadon bayan malaman shi'a. Inna hadhihi riwayat al-mash'umah allati iftaraha shuyukh shi'a, lalle wannan riwaya, mugunyar riwaya wacce malaman shi'a suka kago, takshif, tana hankaɗo mana haqiqata tashayyu'il mustana, tana hankaɗo mana haƙiƙanin shi'anci ƙirƙira aka yi.
Wa anna ha'ula'i a'da'un li ahli albayt, su 'yan shi'a makiya Ahlul Bait ne. Kama annahum a'da'un li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda 'yan shi'a makiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sahabati da kuma sahabbansa. Yadda zaka gane kiyayyen shi'a da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanzu kai malam idan zaka yi abota mutanen kirki zaka ɗauka ko mutanen banza? Mutanen kirki. Ina hikma a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mutumin da duk zai tara masa mutanen banza? Akwai hikima cikin wannan magana? Khomeini sahibul mut'a da muka ce shi kowa na burin ya mutu da shahada, shi ya mutu da mutuwa a bakin shi. Kamar da Kamna ne ce shi lokacin da ya haɗa kayansa gaba ɗaya sai ya kama gemu na ya riƙe ce almut'a almut'a, sai ce ni kuma sai na yi riƙo da wasiyyan na yi wa matan na ma yaya. Eh to ai shi kyawun dattijo ya sha shuni, kyawun dattijo fara da baka. Muna fahimta? To in ka tambayi ɗan shi'a waɗanda suke lulluɓe da Khomeini mutanen kirki ne ko mutanen banza, mai ɗan shi'a zai ce maka? Ban ji ba. To Khomeini shi ya fi manzon Allah ne da Allah shi a wurin ɗan shi'a zai tara masa mutanen kirki ya tara ma annabinsa mutanen banza? Kana ga hankali zai ɗauke ni magana? To wannan ita ce shi'a jama'a, waɗannan kuma su ne ‘yan shi'a. Wa min ghabawatihim, yana daga cikin dabbanci da wofanci irin na shi'a, anna hadhihi riwayati dalilun minhum ala anna al-Hasan wal Husayn. Wannan riwaya da suka kawo dalili ne akan Hasan da Husayn wa Fatimata wa ala Aqil wa ala Ja'far wa ala al-Abbas, da Fatima da Aqil da ali Ja'far. In kaso kana ya ce wa ala Ja'farin ko wa ala Ja'fara, duka wannan anahu kana iya cewa wa ala al-Abbas da kuma alu al-Abbas wa ala Ali da mutanen gidan Ali radiyallahu anhum. Wannan riwaya tana nuni akan kullahum ahlu jahiliyyatin wa murtaddun, dukkaninsu ma'abuta duhun kai ne kuma sun yi ridda. Tunda an ce mutane gaba ɗaya bayan annabi sun kauce sun yi ridda sai mutum guda huɗu. To ina mutanen gidan alu Aqil, ina alu Ja'far, ina alu Ali, ina alu Abbas, ina alu wane, duk gaba ɗaya su ma sun yi ridda. Kaga wannan muzantawa ne ga mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alai muna fahimta? Mala ce na'udhu billah, muna neman tsarin Allah da wannan magana. Fa hal hadha ayyuha alqari, shin wannan abu ya kai makaranci ya ma zamo illa dalilun wadih, face dalili ne qarara bayyananne ala anna tashayyu'a, cewa kaga shi an ci malam innama huwa sitar, wani shamaki ne, lullubi ne, litanfidhi aghradin khabisatin ضد al-islam, domin tabbatar da miyagun manufofi akan musulunci wa ahlihi da kuma mutanen musulunci. Saboda an ka duba tarihin musulunci gaba ɗaya shi abba su ma musulunci komai ba. Tun daga zamanin Annabi sallam sai kawo ya mutsi da hayaniya da rikici. Wa anna wadi'i hadhihi riwayat, sannan waɗanda suka sanya waɗannan riwayoyin min shuyukh shi'a, daga cikin malaman shi'a, a'da'un lisahaba, maƙiya sahabban annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa alil bait da kuma alil bait radiyallahu anhu. In ba haka ba, ba yadda za a yi. Kai yanzu bari in buga maka misali. Mahaifinka a ce ai duk abokanan mahaifinka mutanen banza ne, me nake so in ce? Mahaifin mutumin kenan me? A to kuma sai zamana cewa a'a, kamar yadda Imamu Sha'abi yake cewa rahimahullah, Kiristoci sun ce mafifitan mutane mabiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Yahudawa sun ce mafifitan mutane su ne mabiya Annabi Musa alaihi salatu wasalam, kai kuma wai a matsayinka na musulmi ba a shiraran mutane sai mabiya annabinka sallallahu. Don mutumin da ya kalle ka ce kai dai matarka akwai matar banza, me yake so ya ce maka? Kai ne mutumin banza.
Idan ko ya ce kai kayi dace da mata, matarka saliha ce, me a nan me yake so ce maka? Kai saboda in bacin tarbiyya ka ta zama saliha. To sai hankali ya kasa ɗaukan wannan, kuma kai ka tsaya akan wannan magana cewa mutanen annabinka duk gaba ɗaya mutanen banza ne, sun rabu da gidajensu, sun rabu da ƙauyukansu, sun rabu da mata da dukiya, da su aka dinga dakon wannan addini tudu da kwararo, sako da lungu, sannan kuma ka koma ka ce su maƙiya Allah ne. Shin wai kafirci na yakan kafirci ne ko musulunci ke yakan kafirci? To sai muka ga cewa waɗanda kuke cewa kafiran ne, su suka je kuma suka yaƙi waɗanda suka yi ridda. A kafiri ya yaƙi ‘yan uwan shi kafirai a matsayin sun yi ridda, ai sai ya ce to dama rufa-rufa nake yi jama'a, tunda al'amarin yanzu ya dawo, tuwo na za a yi maina, ku zo mu haɗu mu koma asali. To ba haka ba, ya ce in duk ku kun ce ba za ku yaƙi mutanen nan ba, ni zan jajirce ko da fatar wuya ta ce za ta rage sai na yaƙi mutanen nan. Sai kuma ka ƙare ka ce mutanen banza ne waɗannan mutanen. Muna fahimta? Sannan ƴan shi'a suna magana wai Ali radiyallahu anhu da wani Qur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masa imla'in sa. To sai ka tambayi ɗan shi'a, menene sa Ali bai fito da mutanen ba, bai fito da wannan Qur'anin ba a lokacin da ya zama khalifa? Sai suke cewa wai tsoron kada mutane su yi ridda. To ashe musulmai ne kenan. Muna fahimta? Sannan mun karanto da ku a nan nassi, Aliyu nan radiyallahu anhu bai fai mubaya'a ba sai da ya tabbatar da cewa lam yastabidda wa lam yasta'thira, ba su fifita kansu ba, ba su yi kama kariya ba, ba su yi gurguzu ba, nasharat tauhid, sun yada tauhidi. Sannan sai ce to ga hannuna mun yi mubaya. To ta ina kafircin ya zo? Muna fahimta malamai? Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, اعتقادهم نفاق أكثر الصحابة رضي الله عنهم في حياته صلى الله عليه وآله وسلم. ‘Yan shi'a suna da i'tiqadin da yawa daga cikin sahabbai munafiƙai ne a rayuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala shaykhuhum at-Tasatturi aslama al-qalil, ya ce ‘yan kaɗan sun musulunta, wastaslama al-kathir, sannan da yawa sun jayi sun miƙa kai, raghbatan fi jahi rasul al-mukhtar, domin kwaɗayin daraja da matsayin annabin nan zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wasallam. Fadamu, sai suka dawwama majbulin ala tawashuhin nifaq, suna abin tirsasawa, abin tabi'antuwa da baza munafinci, wa tarashuhin shiqaq, da kuma yaɗa rarrabuwan kai. Wannan magana ta zo a cikin Ihqaqul Haqq wa Ishaqul Batil, sahifa shafi na 1. To sai ka tambaye shi at-Tasatturi, suna cewa wai sahabbai radiyallahu anhum mutane ne masu kin juna, suna da munafinci tsakaninsu. To ka duba ka ga an buɗe garuruka tun daga rasuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa zamanin Usmanu ko mu ci Ali radiyallahu an, sama da guda 30. Idan da makiya ne ba su da wani buri sai shugabanci, yaya za a yi a samu wannan ainihin ci gaba ko nasara? Muna fahimta? Sannan ka gane wani abu kuma, yadda za ka gane cewa shi'ancin nan wata aba ce wacce Yahudawa suka kawo. Ya zo a cikin littafinsu suna maganan cewa idan Mahadi ya zo zai yaƙi Larabawa, zai kashe Larabawa, sannan zai jibinci ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Shin Alƙur'anin nan wane yare ne? Shi wanda ya zo da ƙur'anin wane ne? To laifin mai Larabawa suka yi da Mahadi zai yaƙe su? Sannan Mahadin nan har wa yau in ji su, wai idan ya sako ba zai yi aiki da ƙur'ani ba, zai yi hukunci ne da ainihin hukuncin Annabi Dawuda. Muna fahimta? To kaga tun daga nan zaka gane wannan abu wasu al'umma ne suka kera, suka kawo, suka zo suka sanya da shunan shi'anci. Sannan daga cikin al'amuran da suke faɗa, Wai shi Imam yana daga cikin shurutul Imam at-taklif, dole Imam sai ya zama ya balaga, dole ya kasance ya balaga. To sai al-Hasan al-Askari sai suka ce shi kuma tun yana ɗan shekara 3 yake Imam. Ɗan shekara 3 ya balaga? A'a. To shi ya saba da sauran a'imman ne jama'a? To shi sa ce maka shi an cin tsince tsince ne. An fahimta? A tsinci nan, a tsinci nan, a tsinci nan, kamar da Tusi mai Tahdhibul Ahkam ya faɗa. Yace wallahi na shiga damuwa da ɗimuwa saboda ni ban taɓa ganin magana guda ɗaya a cikin shi'ancin nan ba. Wannan shi yasa ma na zauna nake rubuta Tahdhibul Ahkam, saboda in ka ga magana ɗaya to biyar sukan zo da guduma irin ta ƙarfe su da ki magana. To shi sa na ruɗe na shiga ɗimuwa sai na rubuta wannan littafi. Duk kuma ka duba ka gani. Wa qala shaykhuhum al-Kashani, Kashani ya ce wa min al-akhirina anhum ay an as-sahaba, yana daga waɗanda suke samo riwaya daga sahabbai, man lam yakun lahu ma'rifatun bi haqiqati ahwalihi. Wai ma'ana duk wanda kaga ya samo ya rawaito maganganu daga sahabbai radiyallahu anhum, to wanda bai san haƙiƙanin al'amarin su ba ne. Amma wanda ya san haƙiƙanin al'amarin sahabbai, in ji Kashani, ba zai rawaito wani abu daga gare su ba. Lima taqarrara anhum, saboda abin da ya riga ya tabbata daga gare su. Muna fahimta? Anna sahabata kullahum udul, cewa sahabbai dukkanin su adilai ne. ولم يكن لأحد منهم عن الحق عدول. In ku adilai ne to bai kyautu a ce su karkace daga kan gaskiya ba. Walam ya'lamu, in ji Kashani, ya ce kuma mutane suna rawaito abubuwa daga waɗannan mutane amma ba su sani ba an aksarahum kanu yubtinuna nifaq, da yawa daga cikin sahabban nan suna ɓoye munafinci ne, wa yashtaruna ala Allah, sannan suna fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaftaruna ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi izzatin wa shiqaq, sannan suna kagowa su jingina wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata cikin ɗaukaka da kuma rarrabuwan kai. In ji Kashani. Wannan magana ta zo cikin tafsirus Safi, Dibajatul Kitab. Al-Qasima, mai karya gadon baya, rawau an imamihim Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, daga Abu Abdullah ya ce kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 12,000, sahabban annabi sun kasance 12,000 ne, 8,000 min al-Madina, 8,000 daga Madina, wa alfani min Makka, 2,000 daga Makka, wa alfani min at-tulaqa, 2,000 daga cikin ‘yantattu. Walam yura fihim qadari, ba a samu wanda bai yarda da kaddara ba, wala murji, ba a samu wanda ya ce duk abin da ka aikata don gashin kanka ba ne ba, wala haruri, ba a samu fanɗararre ɗan tawaye ba, wala mu'tazili, ba a samu wanda ya ware ya fita daga cikin sahun al'umma ba, wala sahibu ra'i, ba a samu kuma ma'abocin ra'ayi ba. Kanu yabkuna al-laila wan nahar, sun kasance suna kuka dare da yini, wa yaqulun, sahabban nan suna cewa iqbid arwahana, ya Allah ka anshi rayukan mu, min qabli an na'kula khubz al-khamir, gabanin mu ci kwababban kulli. Ashe kenan da wannan za mu iya fahimta Imam Abi Abdullah Ja'far as-Sadiq radiyallahu an ya faɗi wannan magana cikin Al-Khisal, ya faɗi wannan magana. To in ko Imam zai faɗi wannan magana, kai yanzu maganganun da kake faɗi na ka samo su? Zai baka mamaki. ‘Yan Shi'a ba su yin sallan Juma'a. Sallan Juma'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah. Sai ce maka a'a, mu ba za mu ba sai Mahadi ya bayyana. To wannan wace irin hujja ce wannan? Allah ya ce ka ce, sannan ka ce Mahadi sai ya bayyana. Muna fahimta? Sannan yadda zaka gane duhun kai na Shi'a, akwai mutanen da suka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sau ɗaya, sannan ba su sake haɗuwa ba, suka anshi musulunci suka tafi. Annabi bai musu magana akan imamanci ba, bai ce kaza ba, ba su ma ji labarin ma Aliyun ba. Idan da imamancin nan kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya fi cancanta da dacewa Ya kira mutanen da ya ce to amma ga sharɗi, sai an yarda da imamanci, sai an yarda da kaza, sai an yarda da kaza, amma ba a samu wannan ba. To wa yake da wata magana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah muke roƙo nuna mana gaskiya gaskiya ce taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce taimake mu akan guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.